لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, mun shiga daren Litinin, daren 25 ga watan Shawwal, hijirar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salihu Alaramma. Allah ka haɗa mu da shi a gidan aljanna. Daga nan Mu'assasatul Islah, unguwar Ɗan Dutse, Nuwar Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da jerin gwanon muhadarori wanda muka yi musu take da makon Ummahatul Mu'minin, wato makon uwayen mu'minai, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine zaman mu na 10 a cikin jerin gwanon waɗannan karatuttuka masu alkhairi da albarka. A yau insha Allah za mu shiga cikin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ɗauko rayuwar ɗaya daga cikin uwayen mu'minai, na Ramla bintu Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Wanda zai gabatar da wannan muhabara ba bako ba ne a gurin ɗaliban ilimi da mutanen Najeriya baki ɗaya. Shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, kuma daraktan kwamitin samina na ƙasar Najeriya baki ɗaya ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, malamin hadisi kuma malami adibi, sa'annan lauya saura kirs insha Allah, sa'annan dakta shi ma saura kirs insha Allah. Ya ƙara karatun shi na doktora, abin da rage munakasha. Muna fatan Allah ya sauƙaƙa mishi kuma ya yassare mishi. Kamar yadda na ambata a jiya, ni malam ɗaya daga cikin malamai na, na yi karatu a wurin shi a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na fa'idantu kuma ila yau ina haza muna fa'idantuwa da malam. Ba kowa ba ne ba ce babban malami a Sheikh Abubakar Abdulsalami Baban Gwale Kano, Allah ya tsare mana shi. Wanda zai mishi taliki shi ma uba ne a gare mu, musamman mu ɗaliban ilimi da muke nan lardin Zazzau. Shi ne babban malaminmu kuma daraktan Markazin Salafiya da ke nan Tudun Wadan Zaria, sa'annan ɗaya daga cikin khalifofin babban malami uba a Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ya gafarta mishi. Shi ne malaminmu Sheikh Musa Muhammad Sahabi, shi ne zai gabatar da taliki akan wannan fefa mai alkhairi da albarka. Alhamdulillah, a yau ma kamar kullum Allah ya albarkaci majalisin da mutane mabambanta, musamman manya-manyan malamai. Na ga ɗan uwa Dr. Abdulrahman Muhammad Sani Yakub, wanda shine zai mana muhabara gobe. Na ga Social Professor Muhammad Kabiru Asgar, na ga ɗan uwa Sheikh Bashir As-Salafi, na ga babban malamin Qur'ani Dr. Jamil Muhammad Sadis, na ga babban limamin masallacin Ɗan Magaji, na ga sakataren ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato Sheikh Falhatu Bello Amaru, Na ga jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda, na ga babban limamin bariki, sannan na ga ɗan majalisar mu wanda yake wakiltar Zaria a ainihin majalisar jihar Kaduna, Honorable Barrister Mahmud Lawal Ismail Bola Ige, muna tare da shi a nan, da sauran dattawa da alƙalai da bayan Allah salihai maza da mata. Muna ma kowa lale marhabin, kuma muna ma kowa barka da zuwa wannan majalisi mai alkhairi da albarka. Ba tare da ƙara jan dogon jawabi ba, zan miƙa abin magana ga ainihin babban malamina Sheikh Abubakar Abdulsalami Baban Gwale don ya gabatar da wannan muhabara qayyima. Malam yana da mintoci 50 zuwa sama da haka. Muna roƙon Allah ya ɗaura malam akan abin da yake so ya da shi. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana sallama tare da gaisuwa da ta dace da kowa da mukaminsa da kuma matsayinsa da kuma sifarsa a wannan waje, da kuma masu sauraronmu da kallo baki ɗaya a yanzu da kuma lokuta masu zuwa insha Allah. Ba mu da dogon lokacin da za a yi ta bayyana godiya da kuma jinjina ga duk waɗanda suke da hannu wajen gudanar da wannan shiri mai albarka, musamman ɗan uwanmu Fadilatu Sheikh Shu'aib Salih hafizahullah wa ra'a, da sauran waɗanda suka dafa masa cikin malamansa da abokanansa na da'awa da almajiransa da 'ya'yansa da ƙannansa da abokanan arziki baki ɗaya da kuma jagorori na wannan lardi mai albarka. To Allah ya san abin da suka yi, kuma Allah ya sani sun faranta wa al'ummar musulmai rai. Don haka al'ummar musulmai suna matuƙar godiya tare kuma da jinjina da addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyuka nasu. To ba tare ɓata lokaci ba, zan yi magana akan ɗaya daga cikin iyayen muminai, matar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Ramlatu bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba, Allah ya ƙara da a gare ta. To kamar yadda muka sani, zance mafi inganci wanda a kansa malaman tarihi suke da malaman hadisi da malaman fiqh, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura kuma ya tare da mata 11. Sama da 11 akwai saɓani akan aurensa da wasu, wasu kuma ya aure su amma magana mafi inganci bai tare da su ba. Ma'ana ba su shiga gidansa sun kwana, ya kwana a cikin gidan da sunan matansa ba. Kuma abinda masana fiƙihu da malaman tafsiri suka karkata zuwa gare shi, wa azwajuhu ummahatuhum, ma'anar azwaj din su ne waɗanda ya aure su ya tare da su a matsayin matansa, sawa'un Sun rasu kafin rasuwarsa ko ya rasu ya basu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da aka buga lissafi sai aka ga su 11 ne. Wannan 11 kuma a kansu ake yin wannan taron. Wani mawaƙi ya haɗe su baki ɗaya a cikin baiti na waƙa guda ɗaya, gwargwadon yadda manzo Allah sama ya aure su, daga wance sai wance sai wance sai wance. Amma sai ya ƙoƙari kowace sai ya kawo harafin farko na sunanta. A cikin wani baiti da yake cewa: "Khalili saba aqli hula zain halatin zaha jafnuha ramzan sahihan muhazzaba." Khalili saba aqli, khalili saba aqli, kaga ya hada da Khadija da Sauda da Aisha. Hula zaini halatin ya haɗa da Hafsa da Zainab bintu Khuzaima da Hindu bintu Abi Umayya, ita ce Ummu Salama. Zaha jafnuha ya haɗa da Zainab bintu Jahash da Juwairiya bintu al-Harith al-Mustalaqiyya. Ramzan sahihan ya haɗa da Ramla da Safiya, sai kuma muhazzaba ita ce Maimunatu bintu al-Harith al-Hilaliya, Allah ya ƙara yadda a gare su. Wannan su ne abinda in aqad al-ijma'u alai. An yi saɓani akan Mariyatul Qibtiyya za ta shiga cikin ummahatul mu'minina ko ba za ta shiga ba. To ita da yake manzo Allah sama ba ɗaura masa aure da ita ba, ya rayu da ita ne a matsayin sadaka wadda addinin musulunci ya tabbatar, dan tun kafin zuwan musulunci dama ana sadaka. Da musulunci ya zo iga wani al'amari da babu kura a ciki, to sai ya ƙara da hukunce-hukunce akan cewa idan kai sadaka da baiwa, in ta samu ciki to ta zama ummu walad. In tana haihuwa ta zama ummu walad, ba za a siyar da ita ba, ba za a bayar da ita kyauta ba. Kuma da zarar mai ita ya rasu to ta zama ya ta yanzu. Da haka ita Mariya ummu walad ce. Da sai dai shi ma akwai fikiwa kan ummu walad din akan cewa ba a auren su ko da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar su, ba za a siyar da su ba, ba za a gaje su ba. Da haka ita ma tana da su mazaya da take ci tare da ummahatul mu'minin. Amma waɗannan ummahatul mu'minin guda 11 su ne waɗanda hukunci gamamme yake kansu. Al'allama Ghali ibn Mukhtar ash-Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafin sa Nazm Ummahatul Mu'minin, daga baiti da 13 zuwa ƙasa yake cewa: "Nakaha Taha min nisa'il arabi ashran wa min aqibi Harun an-nabi wahidatin wa khudh ala tartibi ta'rifahunna wa ala tahdhibi. Awwaluhunna hubbibat tazwija khairun nisa'i ummuna Khadija, fasawdatun fa Aisha fa Hafsatu fa Zainabun fa Hindu thumma Barratu, ay Zainabun fa ummuna Juwayriya fa Ramlatun Safiyatun Nadiriya, wa ummuna ukhtu bani Hilal Maimunatu sahibatul kamali. Qad intaha tartibuhunna fastami aqibahu tahdhibahunna tantafi' من هؤلاء من قريش ست بها تحاشينا الأذى والمقت: خديجة فسودة فعائشة فحفصة فهند، خديجة فسودة عائشة فحفصة فهند ثم رملة." Bayanin da na yi ɗazu shi ne ya kawo a waƙe. Ya ƙara akan cewa a cikinsu akwai mutum shida wanda dukkansu Ƙuraishawa ne. Abin da ya sa na kawo wannan domin mana shimfiɗa akan cewa za mu tattauna ne akan ɗaya daga cikin matayen da a cikin mata Annabi sallama akwai wani kofi da ta ɗaga, wanda in aka ce a fitar da guda ɗaya mai wannan sifar ita ce. Sannan kuma aka ce a fitar da mutum kaza da suke da wata sifa da ake so, tana cikin mutum shida. Sifar da ta haɗu da matan Annabi sallallahu alaihi shine ita ma ba Quraishiya ce. Quraishawa su ne Banu Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana, ala sahih. Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana. Su kuma Banu Quraish, manzala sallallahu alaihi wa sallam, kamar da cikin Musnad sanadin sahih, Wa ghairihi, yake ta Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi Quraishi daga cikin Kinana. A cikin gaba ɗaya ‘'ya'yan Kinana ba wanda ya kai Quraishi, shine Fihr ibn Malik ibn Nadar. Wasu kuma suna cewa a Nadar ibn Kinana ɗin ne shine Quraishi. Amma mu ɗauki wancan mafi nisa da aka Fihr a cikin Larabawa su suka fi kowa. Larabawa za ka iya kasa su kaso biyu. Akwai al'araba da'ira, waɗanda su ne gaba ɗaya da Allah ya ƙara da su, babu ko ɗaya da ya saura. A cikinsu akwai Jabis, akwai Abid, akwai Qasim, akwai Ad, akwai Samud, akwai Amalik, akwai Jurhum. Wannan su ne ashharul qaba'il al-arabiyyah allati lam yabqa laha nasl. Gaba ɗaya Allah ya ƙara da su, ba ɗaya da ya saura. To sai kuma Larabawa suka yi saura, su kuma suka su akwai Qahtaniyun, akwai Adnaniyun. Al-Qahtaniyun su ne ake kiransu al-Arabul Ariba. Da shi kuma Qahtan jikan Samu ne ibn Nuh alaihi salam, wanda a cikin jikokinsa akwai Saba ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan. Shi kuma shi haifi 'ya'ya guda 10, shida suka zauna a Yaman, huɗu suka zauna a Sham. Da suka zauna a Yaman akwai Mazhij, akwai Azd, akwai Himyar, akwai Ash'ariyun, akwai Kinda. Wanda suka zauna a Sham kuma akwai Lakham, akwai Juzama, akwai Amila, akwai Ghassan. Wannan su ake kira al-Arab al-Ariba, su ne al-Qahtaniyun, wanda da yawa daga cikin Larabawan da aka sani da asala da wato da asali a Larabci, galibinsu suna intima'i ne, suna dangantuwa ne zuwa ga wannan gidajen shida ko kuma 10. To daga baya an samu wasu Larabawa wanda kuma a cikinsu Allah ya sanya ɗaukaka da darajar Larabcin, su ne Adnaniyun. Su kuma Adnaniyun a cikinsu aka fitar da Ƙuraishu, wanda Ƙuraishu kuma sun samu larabcinsu ne a wajen Jurhum daga cikin al'arabul ba'ira, wanda Ismail ibn Ibrahim alaihi salam da Annabi Ibrahim ya kawo su, anan suka koyi larabci, anan ya koyi larabci, ya iya, ya ƙware, sai ya zama ɗaya daga cikinsu. Da haka zurriyar Annabi Ismail ba su iya yaren Kan'aniyun ba, abin da suka iya shine larabci. Da haka sai ya zanto ƙabilun da suke jinginuwa zuwa ga Adnan, wanda suna da yawa, amma gaba ɗayansu an tattara su ne ƙarƙashin Mudar. Da kamar yadda za a ce can ƙabila ce Kahaɓaniya, Saba'iyya, nan kuma sai a ce ƙabila ce Adnaniya, Mudariya. Da haka duka inda Jaziratul Arab da faɗinta da girmanta, galibi tsakanin Tihama da Najd, duk da cewa mafi yawan Najdu al'arabul ariba ne, amma da Hijaz dukansu al'arabul musta'ariba ne. To duk gaba ɗayansu da al'arabul ariba da musta'ariba ba a yi waɗanda suka kai Qurayshawa ba. Wannan bi ijma'i ahlil ard, kuma wa sabata nassan an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin mawaƙanmu na Hausa yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Muhammadu baban Fadima a tsarkake yake shi can dama, Banu Quraishi cikin al'umma san ba a san su da ƙasƙanci ba," sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka ce wani ba Quraishi ne, idan ana magana a Ruma da nasaba, to ya fi wanda ba Quraishi ba. Sai dai ana magana addini kuma da aiki, wannan kuma addini ya kawo ƙa'idar da ita ake yin awo. Saboda haka a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai guda shida da suka dukkan su Qurayshawa ne. Khadija bintu Khuwailid Qurashiyya ce Asadiyya, 'yar kabilar Banu Asad, Ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Aisha ummul mu'minin ita ma Qurashiyya ce, amma kuma Taymiyya, 'yar ƙabilar Taym ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Hafsa kuma ita ma Qurashiyya ce Adawiyya, 'yar ƙabilar Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib. Da sai Ummu Habiba da muke tarihinta a yanzu, ita ma Qurashiyya ce Amawiyya alal asah, wa yuqalu Umawiyya, daga Banu Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Sai Saudatu bintu Zam'a, ita kuma Qurashiyya ce Amiriya, amma Amiriya na Amir ibn Lu'ay ibn Ghalib. Akwai ƙabilar Banu Amir waɗanda suke Hawazin. Ita su Banu Amir na Hawazin, Nasr ibn Amir a jikokin Hawazin ne, ibn Mansur ibn Ikrima ibn Khasafat ibn Qais Ailan ibn Mudar. Ita ma Mudariya ce, amma ba Qurashiyya ba ce. Amma ita ƙabilar su Sauda Amiriya ce kuma Qurashiyya. Sai Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, ita ma Qurashiyya ce Makhzumiyya, daga Banu Makhzum ibn Yaqadata ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib. Wayannan guda shidan su ne araqu ummahatul mu'minina nasaban wa atyabuhunna arumatan. Ta fuskar nasaba da dangantaka sun fi kowa. Abinda isa, saboda su ne suka fito daga tsatsan da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya zaɓe shi a cikin Kinana, kuma magana Annabi sallallahu ba ta faɗuwa haka. To har yanzu ita kuma Ramla ita ce ta fi kowa kusanci ta fuskar mahaifi a cikin mata Annabi sallallahu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ita kai tsaye Amawiya ce. Kaga Nana Aisha Taymiyya, Nana Hafsa Adawiya, Nana Khadija Asadiya, Nana Sauda Amiriya, Nana Ummu Salama Makhzumiya. Wa'annan gabaki ɗansu, Banu Makhzum da Banu Taym da Banu Adi da Banu Asad da Banu Amir, dukkansu kusancinsu da Annabi sallallahu alaihi kakanni ne, amma Banu Umayya kaka ne, saboda Abdumanaf yana da 'ya'ya. Cikin 'ya'yansa akwai Abdushams, akwai Hashim. Hashim shi ya haifi Abdulmuttalib, shi kuma Abdushams shi ya haifi Umayya, shi kuma Umayya shi ya haifi Harb, Harb kuma ya haifi Sakhar, shi ne Abu Sufyan, shi kuma ya haifi Ramla. Shi kuma Hashim ya haifi Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Ramla ta fi gaba ɗaya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kusanci da shi min jihatil ab. A min jihatil ummi kuma ita ce ta biyu wacce ta fi kowa kusanci da Annabi sallallahu alaihi a cikin matansa ta fuskar mahaifiya, kuma ita ce Zainab bintu Jahash, domin ita 'yar gidan Umaima ce bintu Abdul Muttalib. Ita kuma Zainab bintu Jahash, mahaifiyarta Safiya bintu Abil As ibnu Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf, sai ya zama danginta na mahaifiya daidai suke da danginta na mahaifi ta fuskar kusancin dangantaka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka muna magana ne akan wacce take kusa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta kowane ɓangare. Ragowar mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai Bayahudiya a cikin su wanda kakanta shine Annabi Harun, Allah ya kare ta a gare shi, ita ce Safiya. Sai kuma akwai 'yar ƙabilar Banu Mustaliq, ita ce Juwairiya bintul Harith al-Mustaliqiyya. Sai kuma akwai 'yan ƙabilar Banu Hilal guda biyu, da Maimuna da Zainab bintu Khuzaima, wanda da Maimuna da Zainab mahaifiyarsu ɗaya, duka babarsu ɗaya, uwa ɗaya ce ta haife su, amma uba kowa da nasa. Wannan Khuzaima ne al-Hilali, wancan kuma Al-Harith al-Hilali. Dukkansu suna haɗuwa a can kaka na kusan shida, amma dai dukkansu ba Qurayshawa bane su biyun, da Zainab bintu Khuzaima da Maimunatu bintul Harith al-Hilaliya. Sai kuma Zainab bintu, sai kuma Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab an-Nadiri. Sai Zainab bintu Jahash, ita kuma Asadiyya ce, amma Asadu Na Bani Khuzaima, ba Asadu na Bani Quraish ba irin na su Khadija. Allah ya kare da a gare su. Mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda a cikin su akwai Ramla, a cikin su akwai dattawa wanda ko da manzo Allah sama ya aure su sun manyanta. A cikin su kuma akwai masu ƙarancin shekaru sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su, wanda ita Ramla ita ce ta takwas a girman shekaru in ka haɗa haddana na Khadija. Khadija ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ta ma girme masa a shekaru ala sahih. Domin ita an haife ta shekara 68 kafin hijira. Da tana nan aka yi hijira, to da ta shekara 68. Da sai dai ta rasu kafin hijira da shekara 3. Sannan Sauda an haife ta ala ƙaulin 57 kafin hijira, ko da manzo Allah sama ya aure ta, ta manyanta, kuruciyarta ta tafi. Zainab bintu Huzaima ita ma ko da manzo Allah sama ya aure ta, ta taɓa yin aure, ta yi shekaru, domin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a shekara ta 4 bayan hijira, a lokacin ta shekara 50 da wani abu. Hafsa ita ce mai matsakaitan shekaru. An haife ta shekara ta 20 ko sama da haka kaɗan bayan hijira, ai kafin hijira afwan. Haka ko da manzo Allah sama ya hijira tana nan a matashiyarta. Ta kuma Juwairiya kusan shekara 15 ko 18 kafin hijira. To Ramla da muke tarihinta a yanzu an haife ta shekara 25 zuwa 30 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Nana Aisha ce kaɗai take yar ƙarama kafin sanda aka yi hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. To Ramla bintu Abi Sufyan, yanzu za mu ji sunanta da nasabarta da nisbarta da alkunyarta da haihuwarta da kuma rayuwarta. Ismuha wa nasabuha wa nisbatuha wa kunyatuha wa mauliduha wa hayatuha. Wannan abubuwan guda shida duk a taƙaice cikin minti 1 ko 2. Sunanta Ramla ala sahih. Wasu daga cikin mu'arrikhun sun ambaci cewa sunanta Hind. To ba laifi ya zama an mata laƙabi da Hind, domin Hindu suna ne ko sifa ce da ake ba wa raƙuma in sun kai 100, kamar yadda gero da dawa da jinsinsu in suka kai wani adadi ake ce musu dami. To haka raƙuma in suka kai 100 sai a ce musu Hind. Idan ba a ƙirge su ba amma ana zaton sun kai haka, ana cewa Hunaida, kamar yadda mai Shamakmaqiya ya faɗa a cikin, ya kawo a cikin waƙarsa mahalan ala rislika hadil aini ba'da an kanat hunaidatan wa duna al-an ko duna ne ce. To Laraba suna shauƙin wannan suna saboda raƙumi in ya kai 100 ba ƙaramin magana ba ce. To kuma dama su suna bincikar ma'ana daga kalma sai su sa suna a ciki. Yantazi'una min al-lafzi ma'nan fa yatasammawna aw yusammuna biha. Haka Hind asqalu ma'nan min Ramla. Shi kuma Ramla suna ne raqiq, wanda abin da yake nufi shine wani yanki na yashi in an tara shi, wanda yashi ram biduni alha suna ne tattarau da ya haɗar da ƙasa a ko'ina ta Sahara. Don an ce Ramla kuma ana nufin wani ɓangare. So shi ma yana da wani shu'umci, shi sa Balarabe yake sa sunan gari kuma yake saka sunan mutum da shi. In kuka kula akwai gari Ramla a abin nan Albiladul Muqaddasa a ƙasar Sham, yanzu kuma za mu ce a Palestine, shine yanzu aka bai da shi Ramallah, amma asali Ramla ne. Ya qadiyar ramlata ya zallazi biyadihi thamaratu wal jamra. Ramla gari ne. To aka sa kuma mace suna Ramla. Abinda bincike na nuna min, kamar duk da cewa sunan ya yaɗu, amma ba a samu wata Ramla da aka santa ba kafin wannan. Ta zama rana da ta disashe hasken duk mai irin wannan sunan kafin lokacin. Yasa wasu mu'arrikun suke cewa ana ce mata Hind, amma dai sunan da ta shahara da shi, abinda Imam Zahabi da Hazamul Muhaddisin Ibn Hajar da sauran suka tabbatar shine sunanta a Ramla, kamar yadda za a biya ka a cikin Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na biyun da yake tarjama. Bintu Abi Sufyan, mahaifinta Abu Sufyan ita ce alkunyarsa. Ya taɓa samun ɗa sunansa Sufyan, amma sunansa Sakhar ibn Harb, Sakhar ibn Harb ibn Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinanah ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyasi, ba Al-Yas ba, ibn Ilyas, ibn Mudar ibn Nizar ibn Mu'add ibn Adnan. Nasabarsa tana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar Qusay ibn Kilab. Qusay a ta hanyar Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Abdul Manaf ya haifi Abd Shams da Hashim. Manzo Allah ya fito daga Hashim, shi yasa Qurashi ne Hashim. Abu Sufyan kuma ya fito daga Abd Shams, wanda shi kuma Umawi ne ko Amawi Qurashi. Alkunyarta shine Ummu Habiba. Sababin kiranta da wannan alkunya kuma saboda lokacin da ta aure Ubaidullah ibn Jahash, ya bata da ciki ko ta samu ciki da shi gabanin su hijira zuwa Habasha, kuma ta haihu, kuma an sa wa 'yar suna Habiba. Amma zahir kamar bata yi tsawon ran da ta hayayyafa ba, shi yasa labarin 'ya'yanta ba a san shi ba. Wannan ita ce alkunyarta. Laƙabinta kuma shine Ummul Mu'mini. Haka ta samu laƙabi ne bayan musulunci wanda da shi ake mata laƙabi. An ce laƙabi shine mashtahara bi madhin aw dham, abinda ake tsokanan mutum da shi ko abinda ake masa kirari ake koɗa shi da shi. Wannan shine ake cewa laƙabi. To da haka ita Ummul Mu'minin ce, uwar mu'mini, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Mahaifiyarta Safiyatu bintu Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Abul As ibn Umayya da Affan ibn Umayya dukkansu cikinsu ɗaya. Abul As shi haifi Safiya, abin nan Abul As shi ya haifi Safiya, Affan kuma shi ya haifi Usman. Da haka mahaifiyarta ‘yar uwar Sayyidina Usman ce. Da wanda ya haifi Sayyidina Usman da wanda ya haifi mahaifiyarsa shaƙiƙai ne. To haka ita Safiyatu babar su Muawiya, shi yasa ana ga duk wanda zai zagi Muawiya sai ya haɗa da Sayyidina Usman, saboda zuriyatun ne ba'dha Min ba'd.
min ba'd.
To ‘'yar uwan Muawiya ‘yar uwar Usman Ibn Affan ce, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haka gwaggwansa ce, baffanyarsa ce. Akwai mahaifinta Sakhar ibn Harb, shine Abu Sufyan ko? To Abu Sufyan yana da ƙanwa sunanta Arwa, amma ana yi mata laƙabi da Ummu Jamil ko Ummu Qabih, wacce ita ce zumunci ya sa ta auri wan mahaifin manzon Allah sama, shine Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Waye shi kenan? Abu Lahab, wanda Allah ya tsine a cikin Alqur'ani. Ita ma kuma aka ambace ta, aka zarge ta Qur'ani, wa imra'atuhu hammalatul hatab qira'atan, matarsa wacce take hammalatul hatab ko hammalatul hatab, wacce take ɗauko kirare ta je ta sanya su ta cutar da manzo Allah sama. To ita wannan Arwa ɗin, da ita da mahaifin, da ita da Abu Sufyan ai ɗakin su ɗaya, an gane ko? Dan kasancewa darajarsu da nasabarsu nasaba ce mai ƙarfi, domin a wannan lokacin wanda ya fito daga gidan Hashim ba kowace mace ke aura masa ba sai wacce ta isa. Tana da ‘'yan uwa shahararru guda biyu, Mu'awiya da Yazid. Mu'awiya ya yi halifanci na shekara 20, ya yi kuma gwamna na shekara 20, shekararsa 40. Da haka a cikin sabon Annabi sallallahu ba a samu wanda ya kai shi daɗewa yana jagoranci ba. Don haka ya kankaro gidansu, ya fito da wani asali mai kyau na iya jagoranci da shugabanci. To rayuwarta a jahiliya ba a rawaito wani abu wanda za a iya faɗa ba. Dalili ko dama a jahiliya abubuwan da suke sawa galibi a san mutum, ko dai zama wani shahararren mawaƙi, Ko kuma ya zama shahararren tantiri, ko kuma ya zama wani shahararren jarumi lokacin da aka yi yaƙi kuma aka buga aka ga jarumtarsa ta fito, ko ya zama wani shahararren mai kuɗi, ko kuma ya yi wani abun kunya. To amma galibi mata tintintini aka cange suke. Ko da musulunci ya zo, tabbatar da Larabawa ya akan asalin ɗabi'arsu, ba wai ƙirƙiro ɗabi'ar nesantar da mata daga inda maza suke ba, tabbatar da su ya akan abin da shi ne fitsara take kira zuwa gare shi. Da haka tana cikin waɗanda ba a rawaito komai game da abin da ya shafi rayuwarta kafin musulunci. Amma abin da masajid suka nuna, suka ishara zuwa gare shi, shine ta musulunta tun farko farkon musulunci. Ma'ana ta musulunta a lokacin da musulmai ba su kai mutum 40 ba. Da haka tana cikin as-sabiquna al-awwaluna. Ta musulunta tun a farko, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Wannan kaɗai ya ishe ta sharafi da falala. Da ita aka yi hijira zuwa Habasha. Kun san a shekara ta huɗu, a lokacin ne Qurayshawa suka tabbatar da manzo Allah ba zai daina kiran nan ba, domin a lokacin an taso daga da'awa a sirrance an zo ana bayyana da'awa. Har manzo Allah sama duk da tsangwamar da yake fuskanta yana iya fitowa harami bakin Ka'aba ya karanta Alƙur'ani kuma ya yi sallah kafin a farlanta sallah ta farilla. Lokacin ana yin sallah ta nafila, ana qiyamul layli da sauransu. To sai Qurayshawa suka ɗau salo na sake musgunawa musulmi, wanda abin ya kai tsamari har zuwa shekara ta 5 bayan hijira. To a lokacin Allah ya saukar da Suratul Kahfi, kamar yadda ajma al-mufassirun ala anna Suratul Kahfi makkiyya, kuma kamar yadda Suyuti da wasu daga cikin masana tafsiri suka karkata zuwa ga saukarta, ta sauka ne kafin Ramadan na shekara 5 bayan hijira. A cikin Suratul Kahfi aka yi ta yi wa musulmai ishara zuwa ga cewa in sun gaji za su iya barin garin. Wa idh tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kafi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaq. Wannan ishara ce da take nuna cewa eh ko yanzu in aka matsa muku za ku iya barin gari. In kuma ku fita garin, Allah zai ba ku mafita. A cikin aka ba da labarin Annabi Musa da Khadir, aka nuna a fitan ma akwai abubuwa da yawa da mutum zai ci karo da su. A cikin aka ba da labarin Zulkarnain cewa Allah yana makkana mutum in ya fita. Atba'a sababa, thumma atba'a sababa, thumma atba'a sababa. Gashi shi gaba ɗaya balaguran nasa ma maghribash shamsi matla'a shamsi bayna suddaini bayna suddaini. Bayan an saukar da wannan sura, sai kuma aka saukar da Suratu Az-Zumar. Ita ma Suratu Zumar makkiya ce bi ijma'il mufassirin. Kuma a cikin Ubangiji subhanahu wataala yake cewa lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. To ita ma na akwai ishara da take nuna cewa to ba iya maka ne kaɗai wurin da za a iya rayuwa a bauta Allah. To bayan nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga sahabbansa su tafi Habasha. To shine suka yi hijira zuwa Habasha. A lokacin da aka yi hijira zuwa Habasha, musulman da ba su da yawa, ba su kai 30 da wani abu. To kuma ba zai su tafi baki ɗaya ba. Da haka manzo Allah sallallahu sai ya haɗa da yarsa Ruqayya da take auren Usman, ya sa Usman ya jagorance su mutum 12 da mata huɗu. To mata hudun a ciki akwai Ruqayya, a ciki akwai Ramla bintu Abi Sufyan. Domin ita Ramla ya zama wajibi a gare ta ta hijira saboda matsin lambar da take fuskanta a wajen mahaifinta, domin mahaifinta yana cikin sanadidu Quraysh, kuma ta kafe akan lallai sai ta yi musulunci. Da sai manzo Allah sama ya sa Usman ya jagorance su a tafi da Ruqayya. Kun ga akwai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama abin ba wai a tura wasu ba ne a bar na gida, saboda adalci irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shi kuma Ubaidullah ibn Jahash mijinta ya taɓa shiga Kiristanci kafin musulunci, ya bar bautar gumaka yana ta neman gaskiya irin yadda su Adi ibn Hatim suka yi. To da Allah ya aiko manzo Allah sama tun farko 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 ya musulunta, da shi da ɗan uwansa Abdullahi da ƴar uwarsu Zainab, domin mahaifiyarsu ƙanwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce a abin nan Umaymatu bintu Abdul Muttalib. Da haka abin na gida ne.
To su da yake suna da ƙarfi, Banu Makhzum, domin in ka ɗauke Banu Quraish ko Banu Umayya, ba su kai su ƙarfi ba a cikin ƙwaryar Maka a wannan lokacin. To amma saboda wafa'i ga matarsa sai ya ce a hijira. To sai suka tafi. Kun ga ita ce su biyu su ne rabin matan da suka yi hijira gaba ɗaya zuwa Habasha, wanda wata mace a wannan lokacin wacce ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ba, bata kai daraja da girman waɗannan matan da suka yi hijira zuwa ga Habasha ba. A wannan lokacin aka tafi da ita zuwa Habasha tare da mijinta. To kun san bayan Ramadan, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je harami yana karanta Alqur'ani. To Qurayshawa ba su taɓa tsayawa su saurare shi ba. Cha suke cewa la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, haka suke cewa. To amma ranar yana cikin karatun Qur'ani kafin a farlanta Ramadan, kafin a shar'anta sallolin farilla, sai aka yi sa'a duk sai suka saurare shi yana karanta suratul Najm. To sai Qur'anin ya kama zukatansu. Da ya kai afa min hadha alhadisi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Wannan ayoyin, waƙa'in ayoyin yanda yake dukan zuciya, zaka tausaya wanda baya jin larabci ya yake yin ta'amuli da su. Ina ji wata in takaici ya kama Dr. Muhammad Jamil, Jamil Muhammad Sadis, in yana ƙoƙarin kankaro irin waɗannan ma'anonin, ina jin irin yanda wannan takaicin yake kartar zuciyarsa, har ina musharaka da shi wajen damuwa da yawa. Afa min sai da fa aka gama zuba zance da magana, sai aka ce afa min hadal hadisi ta'jabu. To yanzu wannan zancen shi kuke mamaki a kansa, kuna ganin ya za a ce wai Allah ya aiko mutum da shi, wa tabhakuna, har kuke ma dariya, wala tabkuna wa antum samiduna, ay lahuna mughannun. As-sunud yaren Himyar yana nufin al-ghina, akan ce da qaina zabiya, asmidina ay alhina bil ghina. To ana gama ayoyin sai suka kama zukatansu. Za su mana karanta fasjudu lillahi, sai maza Allah ya sujada. Su ma ba su san san da suka fara suka yi sujada ba, sai labarin ya kara ɗaya maka cewa ai mutane duk sun musulunta. To labarin sai ya tafi ya tafi, kan kace me wannan labari har ya kai Habasha. Su ko ba su daɗe ba, ‘yan watanni kaɗan da zuwansu, sai suka ce to a buƙatar maje haji sallah mu dawo. Sai suka tafi suka dawo. To tana cikin wanda suka dawo ita Ramla, Allah ya ƙara yadda a gare ta da mijinta. To kafin su shigo Makka sai labari ya iso musu, saura ƙir su shigo Makka aka ce wannan fa ashe ya labari ne aka yada, amma maganar gaskiya waɗanda suka musulunta ba su da yawa, Hamza ne da Umar. Wasu sai suka koma, wasu kuma sai suka shigo Makka dai, amma waɗanda suka shigo Makka irin wanda suke da ɗan ƙarfi ne, irin su na Usman, wanda danginsu za su iya tsare su. Wasu sun samu jiwar, shine ka samu ne maka garanto ya ce in aka taɓa shi ni aka taɓa. Wasu kuma a ɓoye suka shigo Makka. To ita ma tana cikin waɗanda suka shigo suka zauna ba su koma ba. To lokacin da tsananin ya tsanani a shekara ta shida, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a sake komawa. To lokacin nan ne musulmai sun karu da yawa, domin musulmai har sun haura shekara 100 bayan shekara ta shida, har sun haura 100 Adadinsu.
adadinsu.
Da haka sai aka samu maza 83 har da Ammar bin Yasir kenan. Wasu kuma suna ganin ban da Ammar 82 da kuma mata 18. To tana ɗaya daga cikin mata 18 ɗin nan da kuma mijinta, shi kuma yana ɗaya daga cikin maza 83 da suka yi hijira zuwa Habasha. To sai mu tafi aurenta. An ijma'i ahli siyar, malaman sira sun ijma'i akan cewa ta yi aure biyu ne a rayuwarta. Ta yi aure kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar mijinta kuma ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To waye mijin da ta aura kafin nan? Mijin da ta aura sunansa Ubaidullahi ibn Jahsh ibn Rabab ibn Ya'mur al-Asadi al-Makhzumi, yayan Zainab bintu Jahash, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Ɗan gidan gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Umaymatu bintu Abdul Muttalib al-Qurashiyyah al-Hashimiyya. A lokacin da musuluncin ya zo, Umayma ta musulunta. Bil ijma. ‘Ya'yan sun musulunta, Ubaidullah ya musulunta, Abdullahi ya musulunta, Zainab ta musulunta, Hamna ta musulunta. Dukansu sun musulunta. To lokacin da aka buga kugen hijira, Ubaidullah ya ɗau matarsa suka tafi. Sai matsala mai mahimmanci shi ne ya shahara a wajen malaman siyar akan cewa shi Ubaidullah ibn Jahash ɗin nan ya yi ridda, ya koma addinin Kiristanci, kuma ya mutu akan addinin Kiristanci a Habasha. Wannan shine abin da ya shahara kusan ko'ina ake faɗarsa, kuma hatta manya-manyan malamai sun faɗi wannan maganar. Wannan shine ra'ayin da shine ra'ayin zahirin ra'ayin Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar al-Mu'arrikh sahibul siyar wal maghazi, wanda ya rasu shekara ta 150, kamar yadda Ibn Hisham ya kawo a cikin sirarsa da yake bayani, juz'i na 1, shafi na 650. Wannan shine a zahiri ra'ayin Muhammad ibn Sa'ad, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin kamar yadda yake cikin at-tabaqat, kuma shine ra'ayin Waqidi qarara kamar yadda yake cikin riwayarsa daga Ibn Sa'ad. Imam Ibn Sa'ad ya rasu shekara ta 310, Al-Waqidi ya rasu shekara ta 207. Kaga ra'ayi ne da dadde kenan. Kuma da yawa cikin mutaqaddimun da suka biyo bayan Waqidi, musamman waɗanda suke cikin maraji ɗinsu akwai tabaqat na Ibn Sa'ad, mafi yawancin sun tafi akan wannan ra'ayi, kamar Ibn Abdulbarr, Abu Umar Yusuf Ibn Abdulbarr An-Namari rahimahullah, wanda ya rasu shekara ta 464 da 63 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab. Kuma shine ra'ayin Hazabil Muhaddisin: idza qalat hazami fasaddiquha fa inna al-qawla ma qalat hazami. Shine al-Hafiz Ahmad ibn Ali Abu al-Fadl ibn Hajar al-Asqalani, kamar da ke cikin Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya rasu 700 da 852. Shine zahirin ra'ayin Imam Az-Zahabi, Muhammad ibn Ahmad ibn Qaymaz at-Turkumani Az-Zahabi, Allah ya ji kansa da rama, wanda ya rasu shekara ta 748, kamar da ke cikin Asiyar, Siyar A'lamin Nubala, a juz'i na biyu da ya tarjamar ita Ummul Mu'minina Ramlatu bintu Abi Sufyan. Shine zahirin ra'ayin da Imam An-Nawawi ya karkata zuwa gare shi, kamar da ke cikin Al-Minhaj fi Sharhi Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj. Lura da kyau, yana cewa shine zahirin ra'ayin wani. Abin da yasa, saboda mafi yawancinsu ba su sarraha sun fito ƙarar sun ce wane yayi kaza ba, a'a, a siyakin zance suke kawowa, sai a fahimci cewa abin da suka karkata zuwa gare shi kenan. Wajen ta haƙiƙi kuma kana da damar sai ka bincika kai. To amma an samu malaman da zancensu da ra'ayinsu ya nuna gaskiya Ubaidullah ibn Jahash bai yarda ba, bai mutu akan Kiristanci ba. Ni kuma na fi karkata zuwa ga wannan ra'ayin gwargwadon hujjojin da na gani, wallahu a'lam. Ko da yake an ce yaquluna hadha indana ghairu jaizin faman antum hatta takunu lakum indi. Ni na karkata ne zuwa ga ra'ayin malami wannan ga muku tun farko ma. Al-Imam Al-Balazuri Ahmad ibn Yahya, wanda ya rasu 279, a cikin littafinsa Ansabul Ashraf, baka isa ba, duk da cewa Balazari, wasu na cewa Balazuri, Malam Bashir ba sai kuke ta hakikin sunan ba. Fihi ma fihi, fihi ma fihi, amma dai ba za ka karanta tarihi da sira ka huce baka ambace shi ba a ce ka kewaye maraji'u gaba ɗaya, gaskiya da wahala. To shi ya karkata gaskiya zuwa ga cewa bai yi ridda ba. Haka al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ishaq ibn Manda, al-Imam Ibn Manda, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 395, a cikin Ma'rifatus Sahaba Da shi ma wannan littafi ne mai ƙarfi a wannan fagen. Shi ma ya karkata, duk da ya kawo ruwayar Ibn Ishaq, amma dai ra'ayinsa a zahiri shine bai magana cewa ya zama Kirista ba. Kuma wannan a zahiri shine ra'ayin As-Suhaili, Imam As-Suhaili, Abdurrahman ibn Abdullah ibn al-Khatib Abul Qasim As-Suhaili, wanda ya rasu shekara ta 581, an haife shekara ta 508, sa'an su Imam Shatibi ne a haihuwa kenan. Mutumin Andalus ne. An san Imam Suhaili wanda yake da littafin Ar-Rawdul Unuf, sharhin sira ta Ibn Hisham, Allah ya ji kansa da rahama. To wannan shine a taƙaice ayyukan yawa daga cikin malamai, wanda ba sai na hakaito muku me suka faɗa ba ƙarar saboda yanayin lokaci. Amma taufiƙin zancen shine wanda yake kan gaba a kawo matsalar cewa Ubaydullah ibn Jahash ya mutu a addinin Kiristanci shine Muhammad ibn Ishaq. Abinda ya zo kuma a cikin sira da isnadin shi Ibn Ishaq ɗin ta hanyar Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba daga Ummu Habiba. Umdar shine Ummu Habiba take cewa na kwanta na yi bacci, sai na mafarki kamar ga mijina a cikin wani irin yanayi. To don haka sai na tabbatar da cewa shiga addinin Kirista. Wannan ala fardu sihhatihi ba zai zama dalili akan kiristancin mai shi ba, tunda shi musulunci ana shiga sane da yaƙini, ko ba a yi wa mutum hukunci akan a kore masa musulunci sai da abin da yake aƙalla yaƙinin da bai gaza yaƙinin shigarsa ba. Mujarradin an yi mafarki an ga mutum a wani yanayi kuma sai aka tabbatar da cewa ya shiga kiristanci, wannan ba zai isa ya zama dalili da za a yi riko da shi a kora yaƙinin musulunci wanda a ciki har da hijira ba. Don haka matakin hujjar dole ya zama substantial, beyond reasonable doubt, kamar da suke faɗa. Dole ya huce dukkan wani yanayi na shakka. Ibn Manda, Allah ya tsansa rama, a cikin Ma'rifatus Sahaba ya kawo isnadi akan daga Ummu na Aisha da yake nuna cewa ya zama Kirista. Yace akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Ma'ruf al-Asbahani qala haddathana Ubayd ibn Abd al-Wahid qala haddathana Sa'id ibn Ufay qala haddathana Lays an Abd al-Rahman ibn Khalid ibn Musafir an az-Zuhri an Urwa an Aisha annaha qalat. Kun ji isnadin. Lokacin da ya zo mutuwa, ausa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fatazawwaja Rasulullah min Ummi Habiba wa ba'atha ma'aha an-Najashi Shurahbil ibn Hasana fa ahadaha ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai wasiya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To daga nan bayan rasuwarsa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Ummu Habiba, sai Najashi ya sa Shurahbil ibn Hasana ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Habiba bayan an daura masa aure. To Ibn Hibban a cikin sahih ɗinsa ya rawaito bi sanadin hasan ta hanyar Ibn Khuzaima, Imam al-A'imma, qala haddathana Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli qala haddathana Sa'id ibn Kathir ibn Ufair qala haddathana Al-Layth an ibn Musafir an Ibn Shihab an Urwa an Aisha radiyallahu anha. Nafsin hadisin amma da saɓani a isnadi. Madarul hadith din akan Sa'id ibn Kasir ibn Ufair. A isnadin da Ibn Manda ya kawo, wanda ya rawaito daga wajensa shine Ubayd ibn Abdul Wahid. A isnadin Ibn Hibban kuma Muhammad ibn Yahya az-Zuhri. To Ubayd ibn Abdul Wahid darajarsa da matsayinsa a hadisi ƙasa take da matsayin Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, wanda thiqatun ne sabtun min rijal al-Bukhari wa ashab as-sunan al-arba'a, wa rawa lahu Muslim fi ghairi sahihi. Muhammad ibn Yahya az-Zuhli. Wana ƙa'idar kuma riwaya ta hadisi. A Ko da ke shi ma na ce rawahu al-Bukhari ala khilafin, wasu na ganin a cikin at-tarikh ne ba a cikin sahih ba. A ka'ida ta hadisi da tarihi, idan aka samu kissa ta tarihi wacce ta karaɗe duniya, duk duniya aka santa bilamira, to da wahala an wannan kissar ba gaskiya ba ce. Don haka ba a tsanantawa a wajen binciken isnadinta. Misali, kamar a ce an shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Banu Sa'ad. Wannan riwaya tsantsa wacce ake mata filla filla, za ka ga akwai ilal a ciki. Ruwaya da ake amfani da ita, misali, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi wa rabbitu fi bani sa'ad a cikin al-Kabir na Tabarani da ina ne da ina ne, tana da matuƙar rauni, amma ba wanda zai ja maka akan cewa an are na manzo Allah sama a Bani Sa'ad. Qara'in suna tabbatar da haka. Ba idan matsala ta ƙunshi kawar da wani abu wanda yake na yaƙini da maye gurbinsa da wani abu wanda yake na shakka, to tawatur baya taka rawa a wannan babu bil istiqra. Kamar misali, a kore wani musulunci a tabbatar masa da kafirci saboda duk mutane suna faɗar haka, dole sai in ya zama mu'tamadu khabarihim shine alhis, sai in an tabbatar da cewa wani ya ce ya taɓa ganin sa ya yi abu kaza, ko na ji shi mun je da shi an yi kaza. Wannan idan an tabbatar da haka, to shikenan. Amma idan ya zanto kawai mujarradin faɗa ne, wane ya kaza, wane ya kaza, to a nan dole tawatirin ana tsaya a taka masa birki. Sai ƙa'ida ta uku shine, idan a matsalar aka samu asar ko riwaya ya zama ɗaya ta fi ɗaya rauni, to wajibi ne a matsayin ka na mai hadisi ka rinjayar da riwaya da take wacce ta fi inganci ko wacce take ingantacciya. Wannan matsalar na ɗaya ta kora musulunci ne da tabbatar da kafirci. Ya kamata ya zama kamar yadda musulunci ya tabbata da yaƙini, to kafirci ma ya tabbata da yaƙini. Matsala ta biyu kuma shine an samu riwaya da isnadai, mafi yawan asanidun asanidu ne mursala, isnadin da yake muttasil kuma an samu wanda ya fi shi ƙarfi, riwayar Muhammad ibn Yahya Zuhri biha ila Zuhri, wacce a ciki babu magana fata nasara, sai ya zanto falamma qadima ardal habashata mariba, da aka je ƙasar Habasha sai yayi rashin lafiya. Falamma hadaratu wafatu awsa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zuwa ƙarshe. Da haka wannan ya fi sauƙin karin jayar da shi akan wancan. An fahimta ko? Sai abu na gaba shine abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa Abdullahi ibn Jahash ba Kirista ya zama mutuwa yayi, shine lokacin da, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito Kitabu Bad'il Wahyi da sauran wurare daban-daban a cikin sahih ɗinsa, daga Abdullahi dan Abbas yake ba labarin Abu Sufyan lokacin da bayan an yi sulhun Hudaybiya, Abu Sufyan ke cewa to sai muka kada muka tafi ƙasar Sham domin mu dora daga inda muka tsaya na kasuwanci, bayan an daɗe da yanke kasuwanci saboda tsoron abin da zai faru a hanyar Madina. To a lokacin kuma Hiraqal ya sa a tsare hanya da boda, duk wanda aka gan shi yana da kaciya a kamo shi, saboda an ce annabin da suke yi, annabin da zai fito a cikin al'umma masu kaciya an aiko shi, kuma shine zai zama ƙarshen mulkinsa. To sai aka kamo su Abu Sufyan, aka musu tambaya daga ina suke, suka ce su Larabawa ne. Wa an aiko muku annabi? Suka ce eh. A cikin ku akwai wanda yake da nasaba da shi? Eh. Wa ya fi kusanci da shi? Abu Sufyan ya ce ni ne. Ce to zan masa tambayoyi, in na tambaye shi ku ba, in ya ban amsa, in yayi ƙarya ku ƙaryata shi. Ya masa tambayoyi 10 ko 11, ya ce kaifa kana nasabuhu fikum? Ya ce huwa fina du nasab. Ya ce hal ashraful qaumi taba'uhu am du'afa'uhum? Ya ce bal du'afa'uhum. Ayaziduna am yanqusun? Ya ce bal yazidun. Wa hal min aba'ihi min malikin ko man malak? Ya ce la. Kafin shi akwai wanda ya taɓa kira zuwa ga wannan addinin a garin da yake? Ya ce a'a. Hal yakzib? A'a. Yana yaudara? Ya ce a'a. Ko kafin ya ce yana da yaudara, sai ya ce shin akwai wani daga cikin mabiyansa da ya taɓa fusata ya bar addinin ya yi ridda? Abu Sufyan ya ce ba a taɓa samu ba. Sai ce shin yana wa hal yaghdur, yana yaudara? Abu Sufyan ya ce Allah Allah nake a zo wata gaba da zan samu inda zan cusa wani abu a ciki wanda zai ga bakin Annabi sallallahu alaihi, na kasa samu, har sai da aka zo gaban nan da aka ce yana yaudara. Ya ce to a nan ne, ba dan ina tsoron ka in yi ƙarya ba, waɗannan mutanen nawa su rubuta a tarihi an taɓa ji na na ƙarya, wallahi da na yi.
Yace amma sai na gaza, sai na ce eh, bai taɓa yaudarar mu ba, amma dai yanzu mun yi sulhu da shi akan za a tsagaita wutar yaƙi shekara 10, ba mu san me zai yi ba. To Ramla 'yar waye?
Abu Sufyan.
'Yar Abu Sufyan. A sarranta manzo Allah ya aure ta? Ba a sarransa ba. Da yadda zai yi ya kwato Ramla da yayi. Kuma wanda ya jagoranci Ramla wajen hijira shine Ubaidullah ibn Jahash. Kai ka tabbatar da za a kawo ka a ce da Abu Sufyan ya yanka Ubaidullah, da ya yanka shi. Yau a ce ya zama Kirista kuma Abu Sufyan bai sani ba, ko kuma kana tunanin zai sani kuma ya kau da kai bayan yana neman 'yan mitsitsiyar hujjar da zai iya faɗarta don abu gabakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka san wannan ba'id jiddan. To da wannan da wasu dalilan, naga ana tana mun lokaci, yake tabbatar da cewa ar-rajih, wallahu a'lam, Ubaidullah ibn Jahash ba zama Kirista yayi ba, ya mutu ne a ƙasar Habasha, ta ci gaba da zaman maraicin rashin miji har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aika yana santa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya aika yana santa kuma lokacin da manzo Allah sallallahu ya tura wasiƙa zuwa ga Najashi, ya aiki Amr ibn Umayyah ad-Damari, ɗan ƙabilar Banu Damra, ƙabila ce Kinaniya, ya musulunta kafin Hudaybiya ko kuma a lokacin Hudaybiya. Manzo Allah ya aike shi da wasiƙu guda biyu: ɗaya tana kiran Najashi akan musulunta, ɗaya kuma tana tambayar Najashi akan izininsa ya aura masa Zainab, a ya aura masa Ramlatu binta Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To Najashi da wasiƙar ta je masa, ya sauka daga kan kujerarsa, ya ɗora wasiƙar a kansa saboda girmamawa, kuma nan take ya aika wata kuyangarsa ta je ta samu Ramla ta gaya mata cewa ga aiken da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ramla a duniya ba abin da ta mallaka sai wasu mundaye guda biyu, wasu wani awarwaro. Ta yi farin ciki, ta cire wannan awarwaron ta ba wannan matar kyauta, ya ce kuma a gaya wa Najashi ta amince. Wani take Najashi ya tara musulmai, ya musulunta, ya bayyanar da musuluncinsa. Sa'annan kuma ya haɗa su domin a ɗaura auren Zainab a Ramla da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A lokacin shi Najashin shine ya jagoranci ɗaurin auren, wanda kuma ya zama shine waliyin Ramla, Allah ya ƙara yadda a gare ta, shine Khalid ibn Sa'id ibn al-As, ɗan baffanta ne. Saboda haka shi yafi kowa nasaba, yafi kowa kusanci zuwa gare ta, dan haka sai ya zama shine waliyinta. Aka ba da sadaki da ya kai a dirhami 4,000, wanda a yanzu idan a zina na buga lissafi na ga zai kai naira miliyan 12 a kiyasi, matsakaicin kiyasi. Kuma ita ce tafi kowa yawan sadaki a matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan an ba ta wannan sadakin, sai Najashi ya sake tura wannan kuyangar ta kai mata turaruka da kuma turaren wuta, saboda a lokacin ta samu wata daraja da ba mai irinta. To lokacin nan sai ta ɗauki dinari, wuri na gugan wuri, dinari 50 ta ƙara ba wa wannan kuyangar, ta ce to yanzu na samu arziki, ga wannan kuma ki ƙara, saboda ke ce kika zama jakadiyar alheri. Sai ta ce to dama ina so in gaya miki, Najashi ya bani kyautar da ban san iyakacin ta ba, saboda ni ce na zo na kai na komo a wannan aikin, kuma ya umarce ni da kaɗin karɓi komai a wajen ki, saboda haka waɗannan auren ma kin fi ni buƙatar su. Sai ta gaya mata su. To ka ji alkhairi irin nau'in nan mutane, Allah ya ƙara da a gare ta. Bayan da za su ma yi zuwa ga muhajirar Habasha dawo, tana ɗaya daga cikin wanda suka dawo a shekara ta shida tare da Ja'far ibn Abi Talib, Allah ya kare ta. Mace ce mai daraja da ɗaukaka da matsayi. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun kama ta gaba ɗaya ta yanke, ba a sake ganin ta a waɗansu abubuwa na shagulgulan rayuwa ba, ta keɓanta da ibada. Bayan ɗan uwanta Amirul Mu'minin Muawiya ibn Abi Sufyan ya samu halifanci, takan kai masa ziyara Dimashq.
Ta dawo har ma ana tunanin kamar a Dimashq ta mutu, amma magana mafi inganci ta rasu ne a Madina a shekara ta 44 bayan hijira, a lokacin mulkin Muawiyah ibn Abi Sufyan. Daga cikin darajar ta guda ɗaya za mu iya faɗa shine tana matuƙar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunar da ta kai tana kiyaye hurumin manzon Allah sama da komai. Abin da ya faru a wannan bayan sulhun Hudaybiya, kabilar Banu Khuza'a ta shiga ƙarƙashin sulhu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kabilar Banu Bakar ta shiga ƙarƙashin Quraysh. Kuma an yi cewa wanda duk ya taɓa wanda yake ƙarƙashin Annabi sama, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa. Wanda ya taɓa Quraysh, wanda ke ƙarƙashin Qurayshawa kuma Quraysh ya taɓa. Ba lokacin su Banu Bakar suka haɗa baki da wasu Qurayshawa aka cutar da Banu Khuza'a, aka ba da makamai, aka yayyaki, aka yaƙe su a cikin dare a bakin wani ruwa da ake kiransa Alwati, wani rafi da anan suke zuwa suke sabgogin su. A lokacin ne su Qurayshawa suka rasa yadda za su yi, suka yi ɗuru-ɗuru. Kankace ne wannan Amr bin Salim al-Khuzai ya garzayo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saku waƙa yana: "Ya rabbi inni nashidan Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada." So da dama can Banu Khuza'a hilf ne na Banu Hashim tun lokacin Abdul Muttalib. Ya rera waƙa a ciki, ya faɗi dukkan abin da ya faɗa: "Inna Quraishan khalafu kal mau'ida wa za'amu an lasta tad'u ahada wa bayyatuna bil watiri hujjada wa qataluna ruk'an wa sujjada, fansur hadaka Allah nasran ayyida, wad'u ibadallahi ya'tu madada, fihim rasulullahi," izuwa dai ƙarshen inda ya faɗa. Abu Sufyan da ya firgita ya tsorata, ya shawara da mutanen Makka, aka ce kawai ka tari ka kaddara ka tafi Madina, ka je ka ba manzo Allah sallallahu alaihi. Ba ka yi dinga tafiya har sai da ya iso Madina. Yana zuwa ya wuce wajen manzo Allah, ya tsaki al'amarin cikin sauƙi ne. Yayi magana, yayi magana, yayi magana, manzo Allah sallallahu bai saurare shi. To shi kansa ya san cewa a cikin masu alfarma ba kamar Abubakar. Kawai sai garza ya nemo Abubakar, yana zuwa ya ce: "Taimaka ka ba wa manzo Allah sallallahu haƙuri ya saurare ni, na zo da uzuri." Yana maka ce: "Wallahi ba zan iya wa manzo Allah sallallahu magana ba, bai saurare ka ba, kuma ni waye da zan ce masa ya saurare ka?" Ya juya ya nemi Umar. Na zuwa Umar ya ce: "Kai a zaton ka zan iya zuwa in kula manzo Allah sallallahu magana akan wannan al'amari?" Ya ce: "Wallahi tallahi in abin da ya rage shine ɗan ƙanƙanin abu da zan iya wurga muku in yaƙe ku da shi, sai na yaƙe ku da shi. Ni da ku ba sassauci." Sai ya juya sai ya tafi, sai ya nemi Aliyu, Allah ya ƙara da a gare shi. A nan ne sai na Aliyu ya ce yau sai na Aliyu daɗin baki ya ce: "Kaga su waɗannan duk muna da ɗan nisan nasaba, kai kuma kowa nasaba da kai. Saboda haka ina so ka je wajen Annabi sallama a saurare ni." Ya ce gaskiya ba za a sama ya yi nufin wani al'amarin da ba wanda zai tinkare shi a wannan yanayi. Ya ce: "To yanzu ya zan yi?" Ya juya ya ce da Nana Fatima: "Ki saka ɗan nan naki mana, ki shiga gaba, ije wajen Annabi sama." Hassan ke lokaci yana ɗan ƙarami. Ije wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema mana alfarma, in ya so ya zama shugaban Laraba. Ita ba da Fatima ta kiyarda. To kafin nan yana zuwa gidan ƴarsa Ummu Habiba, Ramla ya wuce. To ta daɗe rabanta da shi tun shekara ta nawa? Tun shekara ta 5 bayan hijira ta tafi Habasha, wata ta ƙara ganin sa bayan kafin hijira. Har aka cika shekara, aka ƙara shekaru, aka yi hijira, aka ƙara shekara 5 aka yi hijira. Kuma yanzu aka shekara 6, shekara ta 10 ba ta ga mahaifinta. Shi ma kuma yana ta shauƙin ya ganta. Yana zuwa ya zo gidanta inda take, ta marabce shi. Tana marabtarsa sai kuma ya nufi wata shimfiɗa da ya gani ta fi kyau a wurin zai zauna. Yana zama ta tukukuya shimfiɗar ta dunkule ta. Ya ce: "Ramla, ne ya faru kuma?" Ta ce: "Shimfiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam." Ta ce: "A'a, kina ganin ni ɗin ne kaman samun kaɗan a sama min wata, ko kuma a'a ni ne kike gaban kai in zauna a ita ba? A ragibtini anhu aw ragibtiha anni?" Sai ta ce: "Ko ɗaya babu.
Walakinnaka mru'un mushrikun najasun wa hadha firashu rasulullah. To kaga ta fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shimfiɗarta, da shimfiɗar annabi yanawa, tare da cewa na tsawaita a lokacin da aka bani, an kai awa 1 da minti 5 a yanzu daga farawa ta. Baya da iya ne tarihin nata faɗinsa ya huce a ce kamar mutum mai rauni.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Hakikatan mun kwashi gwalagwalan fa'idoji daga rayuwar uwar mu'minai na Ramla bintu Abi Sufyan, Allah ya kare da a gare ta. Muna roƙon alaihi wa sallama akan mijinta, wato akan mahaifinta.
In ka bar sunan kawai ba zai ba.
Kuma ta fifita addininta akan danginta. Allah ya ƙara yadda a gare ta, Allah ya haɗa mu da ita a gidan aljanna. Kamar yadda sanarwa ta gabata, wanda zai yi ma wannan muhabara taliki shine malaminmu kuma babanmu kuma wanda ya mana tarbiyya tun muna da ƙananan shekaru har zuwa yanzu, daraktan Markazu Salafiya Sheikh Musa Muhammad Sahabi. Duk da malam baya jin daɗi, kun ga sai da ya fita yana fama da ciwon kai. So amma alhamdulillah muna sa rai Allah ya ba malam lafiya. Malam yana da minti 10 zuwa 15 don yi ma wannan muhabara taliki. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا. Abinda na ga malam ya rubuta, gaskiya da lokaci aka bayar awa 2 ko kuma awa 3 ko karatun kwana ɗaya ko biyu ko ɗan abin da a gaya wa mutane yadda ya kamata su ɗauki matsayinta a zukatansu, yadda suka ɗau uwayensu da suka haife su ko sama ba, ta yadda kowa zai tashi da shauƙin ba da kariya da ƙauna da soyayya ta haƙiƙa akan wannan baiwa Allah. Amma ana da matsala da nake da ita a maƙoshina, magana ta ba ta fita, kun dai ji a yanda take. Ina fatan ta ana addu'a cikin wannan larura. Kun ga tarihin da malam ya mai tsawo, ya fara mana da Annabi ya ce tabbas kin nemi tsarin ko wanda ke tsare. Ya jama'ar musulmi, tun farko da shawara muka yi, gaskiya da an ba malam lokaci kan matsalar Ummu Habiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan mata da aure kun ga guda shida ƙwarai shawa ne, ƴan uwan shi ne, ƴan uwan shi da jini da kuma sauran waɗanda Annabi ya aura. Duk a karatukan da aka fara tun ran farko har zuwa yau har ƙarshe, so ake a san waɗannan matan a jigayen da suke, ga rayuwar da suke ta aure, ibada aure a ƙarƙashin Annabi, me ya kamata mu ɗauka na darasi mu sanya shi a cikin zamantakewarmu da iyalanmu, yaya ya kamata a ce matanmu su zauna da mu, ga fa irin yadda suka zauna da Annabi. Yanzu kalli ita Ramla, mahaifinta da ya zo gidan Annabi, yana zuwa ga shimfiɗa ta manzan Allah ce, kawai sai ya tinkara zai je ya zauna. Ita kuma Habiba ta zabura da sauri ta ɗauki da duwan nan ko tabarman nan, ta riƙe abinta da kyau. Ya tsaya ya kalle ta. Yanzu da mala ya gama da bayani, yana zaton za ta ɗauko wata shimfiɗa ce mafi daraja, fiye da wannan. Sai gaba mata da tunanin haka, sai ya ce wai shimfiɗan nan matsayina ne ya wuce ta, ko matsayin wanda ke zama a kanta ne ya wuce nawa? Ko kalli matsayin shi, mahaifinta ne, ɗaya ne daga cikin manyan shugabanni a cikin Ƙuraishawa, wanda ya kamata a ce duk mace ta riƙa kimanta mijinta, ta riƙa mutunta mijinta, ta san matsayin miji. Domin duk karatun da ake ta mana, kowane darasi mu riƙa kallon irin abin da wata daga cikin matan da aka yi mana darasi kanta, wani abu da ta yi wa Annabi a matsayin na matan shi. Wallahi billahi, irin waɗannan abubuwan su ne fa suka sa aka ce musu uwayen muminai. Sun aure Annabi, ko kalli yadda suka yi wa Annabi. Yanzu waɗannan da Annabi ya saka ya sallame su, ai kagan an ce uwayen muminai, ummahatul mu'minin, ai ba sa ciki. Amma waɗannan suna fa cikin uwayenmu. In dai kai mumini ne, mahaifiyarka ce, kuma ita ce mahaifiya da nassin Ƙur'ani, ita ce mahaifiyarka ba ta na haƙiƙa. Ƙur'ani ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu. Matan Annabi uwayen mu'mine ne. Matan manzan Allah, in dai kai mumini ne, da nassin Ƙur'ani uwa ce a gare ka. Daga abin da ya kamata mu kalla a ɗan darasin nan da aka yi mana, kimanta wadda baiwa Allah nan wa Annabi na tsare kima da daraja ta manzan Allah. To wallahi tallahi sai mun tsaye akan tsare mata daraja da kimar da Allah ya mata, saboda tana ƙarƙashin Annabi, mata Annabi ce. Alhamdulahi, 'yan shekarun baya kun ga akan babban titin nan da ya ratsa garin nan na Zaria, 'yan Shi'a ranar zanga-zangar su, ku diba ku ga yadda suke zagi, suke wulaƙantar da matan nan da ake mana tarihinsu tun farkon fara wannan lakcocin har zuwa yau, ba wacce masu taɓawa. To mu san darajarsu, mu san ƙimarsu, mu san su, mu kuma riƙe yin abin da zai zama ba da kariya a gare su daga wani ya iya taɓa musu mutunci. Waɗannan bayan Allah, matan Annabi, wallahi sai mun fahimci duk lakcocin da ake mana, kamar yadda malamai cikin magabatan mu suke cewa su fa san su dole ne, tare da Annabi san su. Yadda kake son mahaifiyarka fa dole ka so su. Al-Imam Shafi'i na cewa fa ya ahli baiti Rasulullahi ubukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu kafakum min azimi sha'ani annakum man lam yusalli alaikum fala salata lahu. Ya ku iyalan manzo Allah, ya ku mutan gidan Annabi, san ku dole ne. Duk laccocin nan da ake ta mana, ana mana ne fa dan mu so su, ko mu ba su kariya, mu san kimar su, mu san darajar su. Ku dai dibi tarihin da ake ta mana kan waɗannan bayan Allah. An yi tarihin da a wurin nan wanda ya natsu ya ji tarihin, to wallahi ya fi sanin tarihin mata Annabi fiye da tarihin
Wannan gaskiya ne.
Irin abubuwan da aka faɗi a wurin nan, wani yanzu tarihin da ya sani kan wata daga cikin iyalin Annabi, in dai zai iya maimaita shi, to ba fa zai iya ba da tarihi na mahaifiyar shi irin haka ba. To kaga buƙata ta biya. To me ya rage? Nuna musu ƙauna, ba su kariya da duk wanda ya taso ya ce zai taɓa musu daraja ko kima da Allah ya musu. Ummu Habiba ita Ramla, kun ga jinin Annabi ce, Baƙuraishiya ce kuma jinin Annabi ce. In an ce jini jini ba, silsilar su ɗaya ne asali, ‘yar uwa ce ta Annabi ko da Annabi ya aure ta ba. Inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. Malam Shu'aib ya nuna mun lokaci, ba na son in ƙara ko ga yanayin yadda nake ciki. Allah ya saka muku da alkhairi. In malamin da muka gayyata ya zo ya taimaka mana wurin gabatar da lacca a wannan, muna masa fatan alkhairi. Allah ya shiryar mana da zuri'arsa, ya sanya musu albarka. Allah ya masa jagoranci a rayuwa. Duk abin da ya sa gaba, Allah ya wuce mai gaba, ya mai jagora zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Ina ga a yi haƙuri da ɗan abin da na ambata. Ina da cewa fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga ainihin malamanmu, musamman shi uba a gare mu, Sheikh Musa Muhammad Sahabi. Muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya ƙara mishi lafiya. Mala ya ce da an yi shawara da shi da ba a sa shi ba. Ba tarbiyyar da kuka yi mana ba kenan. Mu a tarbiyyar da kuka yi mana, in dai kuna da numfashi, to bayan da za mu yi wata sabga ta arziki ba mu sa ku ba. In dai muna da numfashi, mu yi wata sabga ta arziki ba mu sa ku ba, wallahi ba zai yi ba. Mun san darajar ku, mun san abin da kuka yi mana. Allah ya saka muku da alkhairi. Ai saboda tausaya maka ne muka ce ka yi tari. Da babu tausayin, ai lacca za mu ce ka ce. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah, duk wanda ya zo karatun nan, a cikin addu'o'insa sanya malam a cikin addu'a. Hakikatan yana da haƙƙi a kanmu. Yana ga cikin waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya wajen karantar da al'umma. Wannan lalurar ta kama malam ne sanadiyar karantarwa. Ya karantar bayan asuba, ya yi da rana, ya yi tsakanin azahar da al'asar, ya yi bayan magariba, fiye da shekara 35. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa jinya ya zama kafara a gare shi. A jiya Dr. Hamza ya yi wasu baituttuka. Na san an motsa Larabawa da marubuta. Na ga dakta da rubutu, ban sani ba ko kun san dakta idan ana yin baiti sai ga jikin shi kamar ana zabura shi haka yake. So Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka. A bara mun gayyaci wasu yara tagwaye, ɗa da uba, muka sa su kai karatun Alkur'ani. Haka ne? Kuma a wancan lokacin sun haddace izifi 40. Na ce kar su dawo nan sai sun haddace mun Alkur'ani. Na samu labari, ruwaya ingantacciya, yau ɗaya aka yi mishi walimar ya haddace Alkur'ani. To amma saboda gajiya zan bashi sai gobe, da shi da ɗan uwan shi za su zo nan in Allah ya yarda, mu yi interview da su, mu ji yaya Ƙur'anin yana nan ko baya nan. Ai na sani, na gan su ai, saboda ɗaya ne magana ban yi da ɗayan ba. Mu ba su sai gobe insha Allah. Na hangi ɗaya daga cikin alarammominmu wanda cikin tarbiyyar da muke ma yara, mu idan yaro ya haddace Alƙur'ani ba mu cika saurin yi mishi walima, saboda haddace Alƙur'ani yana da muhimmanci, amma abin da ya fi haddace Ƙur'ani muhimmanci shine riƙe Ƙur'ani. Da yawan yara akan yi musu walima sun haddace Alƙur'ani, bayan shekara guda in ka lalubo su sai ka sha mamaki.
Na san yaron da ya haddace Alƙur'ani, na kira shi na ce, to tahajjudi yau kai za ka yi mana, amma sharaɗi da ka. Ya ce da ka e izifi nawa? Na ce izifi 2. Ya ce ba na ya haƙuri ban shirya ba. Na ce sai yaushe? Ya ce sai baɗi. Wai sai baɗi. Yanzu dan Allah wanda ya ce Ƙur'ani idan har zai shirya ya kamata ya ce sai baɗi? Ai aƙalla ya kamata ya ce sai gobe ko jibi. Zaka ina kira ga iyaye da malaman makaranta, idan yara sun haddace Alƙur'ani a tabbatar sun haddace da kyau. Da haka yau zan kira wanda ni na san ya haddace Alƙur'ani, amma kuma na san ya shiga jami'a, ya shagaltu da karatun boko. To bari mu kwankwasa shi mu ji, shin Ƙur'anin na nan ko boko ya ƙwace? Zan kira Abdullahi Shu'aib ya zo mu ji me labarin tilawa. Wai ba da lafiya ta rama a ran mashi. To ko ni ana rama ko haɗa rama, yawa sai a zaɓi ɗaya. Na kaman gaban ka ya faɗi. Na wajen man Shaibu marza. A Malam Abdullahi ɗango kusa da ko kun barin ya haka. Alƙur'ani Allah ta'ala ya haɗa shi ne cikin haruffan Ƙur'ani. Muna da huruful hijaiya ko daga alifin zuwa ne yawo. To Malam Abdullahi, zan faɗa harafi, duk harafin da na faɗa to ka kawo ayar Ƙur'ani da ta fara da wannan harafin. An ba kusa bana na kana ɗan kauce kuma yaya dai wadan ɗaga mishi wannan. Bari mu fara da alifun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Babu.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Ta'u.
Ya fara yin basmala.
Ta'u.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Fa'u.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Jimu.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Ha'u.
حميم.
Kha'u.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Dalu.
دحورا ولهم عذاب واصب.
Za'u.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Ra'un.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Zayu.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين.
Sinu.
سلام قولا من رب رحيم.
Shinu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة.
Sadu.
صاد.
Babu.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء.
Ta'u.
طاسيم.
Za'u.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Ainu.
عتل بعد ذلك زنيم.
Ghainu.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Fa'u.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Qafun.
قال هذا رحمة من ربي.
Kafun.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Lamun.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Mim.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Nunun.
نون.
Ha'un.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Wawu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Harafinka na ƙarshe ya'u.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya maka albarka. Da yawan ɗalibai da sun fara harkar boko tilawa take yin rauni. So lalle ya kamata idan mutum da halin da ka samu kanka ka riƙe alƙur'aninka da kyau. Allah maɗaukin sarki yawaita mana irin waɗannan a cikin al'umma. Game da na ambata a farkon muhabarar, Allah ta'ala ya albarkaci wannan majalisi da mutane mabambanta, attajirai da 'yan kasuwa da jami'an tsaro, har da su wasu ɓangare na 'yan siyasa. Na.
Jama'ar musulmi, da Allah na ɗan dawo saboda wannan yara. Kun ga yaran nan gaskiya maraya ne. Dan gidan Malam Shu'aib ne ko?
Kun ga mahaifin shi mahaddacin Ƙur'ani, yana daga cikin waɗanda muke tafiya da su musabaka ta jihar Kaduna, suna wakiltar Zaria, kuma ya samu jami'a ta musulunci a Madina, mota ta buge shi, wanda ya zama sanadiyar su mahaifin yaran nan. Ikon Allah, Malam Shu'aibu gashi su suka yi ta kai komo a kan matsalar da ta mahaifin yaran nan. A ƙarshe Allah ya ƙaddara Malam Shu'aibu ya auri mahaifin yarinyar nan. Kuma ku diba ku yadda ya tsare ci gaba da tarbiyyar mahaifin yaron nan game da abin da ya shafi Alƙur'ani. Ba na mantawa, mahaifin shi a harkar musabaka ta jihar Kaduna, wallahi yana daga cikin wanda muke buga misali da shi wurin haddace ta Alƙur'ani. To ban yi mamaki ba yanda yaron nan ya ƙoƙarin tsara haddar nan tasa, amma duk yanda ya ƙoƙarin tsara haddar, wallahi taimako samu daga wani shi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya baka waɗanda za su tsaya akan naka ƴaƴan, ko kuma shi da kanshi Allah ya tsaya ma akan naka. Gaskiya alhamdulillah, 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 yaron nan ya samu tarbiyyar da ta kamata. Kuma ka ji gashi boko yake, har ya kai ga shiga jami'a, kuma kun ga ya gama haɗa Ƙur'ani shi. Dama mahaifin shi mahaddacin Ƙur'ani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
So muna
Ni ma na dawo. إذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمة أهل البيت كلهم رقص. Tunda ubanmu ya yi, ni ma zan ƙara a kai. Shi Malam Shu'aibu Abdullahi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa. Aminin mu ne, abokinmu ne sosai. Rana ɗaya muka tafi Madina da shi. Da muka shiga jami'a, wuri ɗaya muka zauna, kusa da ni zauna, ni ne nake zaune a farko, shi kuma yana biye da ni. Shi yasa ana bani ɗaki 222, shi kuma aka ba shi 226 da huɗu kai afuwa. Sai zanto a jerin 'yan jami'a a widal ashira daga ni sai shi. A da haka ina da masaniya sosai da shi. Mutum ne wanda sabgogin mutane da yawa ba su dame shi. Za ku iya ku zauna ka ji kamar ya baka haushi, amma dalilin baka haushi saboda baya shiga sabgarka. Shi kuma karatu ya taho yi bakin rai bakin fama. Shigar da yawa karatun shiga sojan badakare, kuma wallahi a haka ya tsaya har Allah ya ɗau rayuwarsa. Ba mu fara ganin kima da darajar Malam Shu'aibu ba sai da rayuwarsa ta ƙara ta zo ƙarshe. Ni da ƙarshe na bar cikin jami'a na fito waje. Shi ne ya tafa fitika ya kama min gida a Bustara, kuma haka yake shiga ya fito ya kama abincin rana, ya kama abincin dare. Ba zan taɓa manta da shi ba akan wannan abu. Abin da yasa na yi magana saboda malam ne ya so samu inda yake mun kaikai, kuma ya yi mun fami akan ciwo. A da yawa daga cikin ɗawainiyar rayuwa da da'awa yanzu ana barin ta ne a hannun almajirai, kuma ana zuba musu ido, ana tunanin su yi irin abin da magabata su. Babban magabacinmu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu da ake taya Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma duk waɗanda suke tare da shi kowa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Masu kuɗi sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya yaba musu, Allah kuma ya gode musu. Masu ƙarfi na jiki sun sauke nauyin da Allah ya ba su, masu ƙwaƙwalwa da basira sun sauke nauyin da Allah ya ba su. Shi yasa da Allah ya tashi ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Waɗannan ma kaɗai sun ishe ka wani ya juya maka baya. To amma a yau an wayi gari idan aka samu daɗi ya mutu, kawai abin da ake zuba ido shine wani malamin yake da wasu nauye-nauyen da'awar ya zo ya rata a kan gidan wannan malamin, saboda shi kaɗai san kimarsa da darajarsa, kuma fi'ilan malaman ne suke yin wannan. Idan wani abu ya tashi na jarrabawa, to malamai ake nema, su ne sojojin addini, su ya kamata su tunkari wannan jarrabawa. Yanzu na nan jin kuna ganin wani clip da ake tura shi Ga wasu Kiristoci dan suna wa'azi da Hausa a cikin Kano. In ka ji yadda wasu suke bugowa suna hawa kanmu da masifa, to malam, yanzu gashi nan ga yadda al'amura suka kasance, kai ka ce mu muka tura shi muka ce je ya bishara a gare ka. To yanzu abin da mutane suke ta ɗauka, kai da kake malami kuma kai zaka je ka tinkari wancan bala'i. Sannan an zo za a haɗa taro kuma irin wannan, abin da kawai mutane mafi yawa suke buƙata shine taron yayi kyau, a yi musu yanayin yadda za a yi, ba sai an ɗauke wuta ba, sai an yi kaza ba. Wani ɗan adam da zai zo ya tsaya ce, to shikenan, ni kuma bayan sauraro me ya kamata in zo in ya zama gudunmawa ta? Sai ɗaiɗaiku, illa nadira. To Allah, zan yi amfani da wannan damar gaya mana baki ɗaya. Tabbas mas'uliyar malamai ta fi ta kowa girma, saboda su akan takun annabawa suke sanya ƙafafuwansu. Amma fa sauke nauyinsu baya nufin sauke nauyin al'umma. Wajibi ne sai al'umma ta taho, wani ya kama ta can, wani ya kama ta nan, wani ya kama ta nan, domin a tura a dinga tuntuɓa. Ɗaukar nauyin da malamai suke wa gidajen marayu, Allah ne kaɗai ya san yawansa. Kwanan nan aka haska, ba dan shi uban namu ya sani ba, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI, wani abu da ya faru aka ba da labari a Gombe. Kankace mai wannan ya tashi wakilai, ka san nawa zai kashe kafin ya tashi wakilcin, kafin a je a yi a haka? Kuma a lokacin da aka yi abin bai daɗe da gama hidindimun azumi ba. Wallahi na je na gani a Sokoto, a nan ne tafsiri. Abin ya tsorata ni, ya firgita ni. Ko gwamnati in ta yi irin abin da yake wa al'umma wajen ciyar da al'umma, wallahi ya ci a jinjina mata. Amma shi kaɗai yake, Allah ne kaɗai ya sanya yake yi. Amma da zai yi tuntuɓe, tun da ɗan adam ne, zai iya kuskure a ilimi, zai iya kuskure a rayuwa, zai iya kuskure a mu'amala. In ka dinga jin ruwan maganganu, Allah ne kaɗai ya san irin sa. Dan Allah jama'a, ku dinga yi jagororinku na addini uzuri, ku dinga nema musu mafita a al'amura, sannan kuma ku dinga agaza musu aƙalla ko da ba a rayuwarsu, duk da a rayuwar ta su ma ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan kawai sai wani ya aiko masa da wani abu. Kai, saboda isa ma da ya san ya isa, an kawo masa wata riga ta ado. Manzon Allah ya ga yana da buƙatar riga, amma za ta ja hankalinsa a wajen sallah. Ya ce, kuma ku kai wa Abu Jaham, ku ce wannan rigar ta sa ba ni ita. Ituni bi ambijaniyati Abi Jaham, saboda ya san ya isa a wajen Abu Jaham. Amma mun yanzu yaushe za ka ɗinka kayan ka, gama shirin ka kaf, za ka saka kayan nan, za ka yi wata wuta, sai wani malamin ka iyo maka magana ce, kayan nan da ka karɓo daga wajen ɗinki, akwai wani wa'azi da aka gayyace ni, ka kawo min su, su zan sa. Wallahi in ka bashi na farko, to ka sallame shi. To dan Allah jama'a, mu kula sosai. Ni na ba da shawara, tunda Allah ya haɗa mu da malamai da yawa a nan, mu'assasa ko ita ko ragowar takwarorinta su shirya lacca mana akan ladubban mu'amala da malamai da kuma da'awa, musamman mu ahli sunna, musamman mu ɗan izala. Wasu suna ganin cewa ceto mutane da aka yi daga kancin kangi na bautar wadda malaman sufaye a wancan lokacin wasu daga cikinsu suke wa almajiransu, wasu kuma ba malaman da suke yi ba, almajiran da suke neman kusanci zuwa ga Allah, illa man sha an yattakhidha ila rabbihi sabila, sai kuma abin ya zama kamar bauta. To da aka ɗauko su daga can ɗin, sai suka kasa fahimtar ba wai an haramta musu yin abin alkhairi ba ne. Wani sai ka ga in aka yi magana ma ta wasu na bahat ko wasu abubuwa na agaji da tallafi ga abin da shafi da'awa, ya ce abubuwan izala ne, alhamdulillah. To da shi haramun alaihim an ya muddu aidihi. So haka ina ba da shawara a cika laccar da hadisai da bayanan ayoyi da athar na tarihi da rayuwar yadda magabata suka saka hannunsu a wajen tafiyar da addini. Yaqutul Hamawi ai ba wai malami ne mai isnadi mai wani abu, ɗan kasuwa ne mai kuɗi, amma a nan ya ba da tasa gudunmawa. Wani sai kaga abin da ya shafi harkar ciyarwa da taimakawa, a nan ne Allah kuma ya karɓe shi kuma ya ba shi aljanna. Saboda haka da Allah, saboda irin wannan ina zaburarwa kuma ina ba waɗannan jagororin shawara su duba yiwuwar haka. Yanzu mu aka samu malami irin malamin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar, ko wani takwaransa cikin malaman da Allah ya ba su iko wajen nutso cikin dalilai, ba a yi hira a yi labarai ba. In za a yi hira da labarin ma, a ɗauko wanda ke cikin littafi wanda kai ka san gaske ne, gaskiya ce, A kashe wa mutane jiki da bayanai na hakika na gaskiya, a ba su ilimi su ji gaba ɗaya da bambanci yake tsakaninmu wajen dafawa addini da kuma tsakanin magabata, sai kuma a ba da shawara, a yi nasiha. Allah ya sa mu dace.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya biya yan uwa da gidan aljanna. Hakikatan akwai fuskoki da yawa. Dama da ni akwai ɗan majalisa, duk da Allah ya sani gaskiya mu sabgar mu zuwa bambanci da wanda suka zo na a ƙasa. To amma kasancewar mun san shi yana da alaka da addini, to tsakani da Allah dole ka girmama wanda ya girmama sabgarka. An taɓa gayyata ta wa'azi a Kaduna, masallacin Shek ko sallama ka yi aiki.
To, assalamu alaikum. To, da farko malam dai zan ba ku hakima da Allah bashi. Kuma ina matuƙar farin ciki da kuka bani dama da ci wani abu a wannan gurin. Amma ba zan iya magana sosai ba sai wani yare wani yare duke ni sosai. Kuma muna da Allah ya mishi albarka. Kuma Allah ya iyayen shi. Kuma insha Allah wannan ni na ɗauka alƙawarin insha Allah karatun shi na jami'a gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki nauyin shi insha Allah. Duka registration za a yi daga aji ɗaya da yake yanzu har ya gama, za mu sa scholarship na Kaduna, za a biya mishi insha Allah. Na biyu kuma insha Allah ta na malam zan ba da na gudunmawa akan karatun shi insha Allah. Na biyu malam, akwai wannan course da muka kawo a KASU, wanda a tarihin Najeriya ita ce na farko, Quranic Science Education. Babu ta jami'a a Najeriya take in ba KASU ba. Yawancin wasu suka yi wannan karatun sai su tafi Sudan ko Saudiya ko Egypt da sauran ƙasashen nan. Alhamdulillah, yanzu mun kawo ta a jami'ar jihar Kaduna. In fact ma mai girma gwamna ya ba da umarni a yi center ne for Quranic Science Education. Ina tabbatar ma Allah da wannan center din zai zama cewa ana mu'amala sosai na addini a gurin. Ina irin ta biyu ce, amma su ba su Quranic science, su center ne for Islamic studies kamar na mu namu Quranic science ne jalla insha Allah. Kuma in Allah za su fara digiri a gurin Allah da bisa a wannan shekaran Allah zai yi Allah. To muna muku fata alheri. Kuma ila yau malam zan ba ₦100,000 a Bayero wannan kuma da insha Allah. Ko za mu zo da malam mu ga ta ina za mu taimaka ma wannan cibiyar in Allah ya malam. Sai mun zama assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, muhadarar mu ta gobe, wanda zai gabatar da ita shine dan uwa Dr. Abdurrahman Muhammad Sani Yakubu, wanda zai mishi taliki shine Imam Husaini Tsoho Ikara. Za su tattauna ne akan rayuwar Ummul Mu'minina Maimuna bintul Harith radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Muna ƙara godiya ga Allah, sannan muna ƙara godiya ga duk wanda ya halarci wannan majalisi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,